Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Maryam Jisal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana gama faɗin hakan ta saɓo wayar Maryam ta yi gaba abinta. Wai wallahi ina faɗa miki, ki kiyayi matar nan. Ni ban yarda da ita ba fa. Kallon muguwa ni nake mata. Haba Peanut, ba kyau zargi. Mu je wata hirar don Allah. Ohonki ke ta shafa. Na fahimci Zainab ta fi ni yanzu a gurinki. Murmushi tai ta kamo hannun Peanut ta ce ba ma haka da ke tawan. Tana shiga ɗakinta ta ɗauki lambar Haisam ta yi saving a wayar Maryam da suna Sugar Guy, sai kuma ta yi sending hoton Maryam daga wayarta zuwa wayar Zainab ɗin. Sannan ta tura hoton da saƙo ta wayarta wa Haisam kan cewa ga picture ɗin ta turo, tare da faɗa masa ta yi saving number kamar yadda suka tsara. One month later, tsaye yake yana kallon picture ɗin Safiya cikin wani irin yanayi da idanunsa suka taimaka gurin bayyana shi. Daidai lokacin ta shigo, dawowarta kenan daga school ta gan shi cikin wannan yanayi. Ya amsa sallamarta amma bai juya ya kalle ta ba duk da yawan kewarta da yake mata ikirarin ya yi. Farin ciki ne ya lulluɓe mata saboda bata yi tsammanin zai dawo yau ba, don ya ce mata akwai faretin karramawa da za a masa a yau ɗin bayan wanda ta gani an masa a labarai. Kuma ya tabbatar mata ba tabbas a dawowar shi yau ba. Tunda suka yi waya da safe bai sake kira ba, ita ma kuma suna exams kanta ya yi zafi bata neme shi ba. Jakar hannunta ta ajiye kan kujera ta taka da sassarfa zuwa gurinsa. Ta rungume shi ta baya tana cewa oyoyo hubbi. Ajiyar zuciya ya ajiye saboda rungumar da ta masa ya taɓa masa nutsuwa. A hankali ya juyo da ita suka fuskanci juna ya ƙirƙiro murmushi ya ce na yi missing komai na wannan yarinyar. Kallonta, murmushinta, hararta, shagwaɓarta, rigimarta, kwalliyarta har fushinta ma. Amma wannan rungumar duk fa na yi kewarsu. Hakan ya hana ni nutsuwa ya tilasta ni dawowar dole tunda na riga na kammala abin da na je yi yau, na cika burin Mira. Rungume shi ta cike da ƙaunar mijinta da tausayin shi. Tashin hankali ta hango ƙarara cikin idanun shi. Abin da ba ta ƙaunarsa kenan. A hankali cikin muryar da take fitowa tamkar sarewa ta ce, ina taya ka murna sojana. Allah ya sa ajiye aikin alheri ne a gurinka duniya da lahira. Lallai kai miji ne da za a iya alfahari da kai ko cikin taron sarakuna ne. Kai amintaccen abokin zama ne mai riƙo da amana da alƙawari. Allah ya ji ƙan Safiya, ya kai rahama kabarinta, ya karɓi shahadarta. Shafa bayanta yake yi tare da ɗan bubbugawa, ya rintse idanu ya buɗe cikin muryar rauni ya ce amin Mira. Ɗagowa ta ta ɗauko masa hoton ta miƙa masa ta ce ba ka gaji da tsayuwar ba? Ga dukkan alamu ma yanzun ka shigo. Karɓa ya rungume a ƙirjinsa sannan ya ɗago yana kallon hoton ya ce daga yau wannan hoton ya bar gurin nan saboda na cika mata burinta. Addu'a ne ya saura a tsakaninmu. Duk da ina tuno lokacin da ta riƙo hannuna a gadon asibiti, jini na kwaranya daga jikinta ta ce min, jarumi, ka min alƙawarin barin wannan aikin ko bayan raina. Jarumi, a sanadiyyar aikinka zan yi nesa da kai har abada. Ba zan rayu ba sweet soja. Ka yafe min, ka cika min alƙawarina, ka riƙe min Amrat, ka riƙe min Amrat. Ka zaɓa mata uwa ta gari. Jarumi, kar ka sake bari a sake kashe wani sanadiyyar aikinka. Shiru ya zuwa wani lokaci yana tuno jinin da ya ta fita daga jikin Safiya a wancan lokacin, idanun shi a ƙulle. Ƙoƙarin kawar da tunanin ya yi ya ce yanzun lokacin Maryam ne yake kaɗawa. Yanzun lokacin ki ne Mira. Ina son ki, ina ƙaunar ki Zumati. Ni ma ina son ka Azizi, zan ci gaba da ƙaunar ka har ƙarshen rayuwata. Shiru suka yi kafin Maryam ta kama hannunsa tamkar raƙumi da akala ta wuce da shi ɗakin barcinsu. Kwance ya same ta tana danne-danne a wayarta yayin da twins ɗin suke hannun mai rainonsa. Sai fama take yi da su. Shigowarsa ya sa mai rainon tashi da sauri za ta fice da yaran. Kawo su su ji ɗumin jikin dadinsu. Cewar Fawaz da yake zama kusa da ƙafafun Zainab.
Yaran ta dawo ta miƙa masa ta fice. Sumbatar su ya yi dukkaninsu yana jin ƙaunar yaransa na ƙara shigarsa. Ga shi sun yi ɓulɓul da su. Kallon shi Zee ta yi ta ce, ashe ka dawo. Mm, ya ce mata yana kallon ta. A ranshi yake cewa ba za ki canza ba Zainab. Lallai ka sha hanya. Ta faɗi tare da ci gaba da danne-dannenta a waya. Wayar ya sa hannu ya ƙwace ya ce, mijinki ya yi tafiyar sati ya dawo, amma wayarki ta fi shi muhimmanci a gurinki. To me kuma na maka? Daga dawowarka za mu fara. Allah ni dai dear ka fiye takura wa mutum. Ta ƙarashe da turo baki. Shiru ya yi yana kallon ta sannan ya yi murmushi ya ce, Zainab kenan. To ni na yi kewarki da yarana. Ina can amma kuna cikin tunanina. Fatan na same ku lafiya. Ka yi kewar babies ɗinka dai amma ni na yi kewarka sosai. Da ka yi kewata da ba ka dawo ba tare da sani na ba. Maman twins complain a gurinki ko? Ƙorafi kamar me? To na ji na yi kewar yarana ina ce shi kenan. Eh to. Don Allah ɗan ban wayar in amsa wa Fati maganarta sai in sauka daga online. Miƙa mata wayar ya yi ya miƙe ya ce, bari in tafi ma kawai mu yi hira da yarana. Yauwa daga can ka kai su wa mominsu. Bai ce komai ba ya fice, ita kuwa ta ci gaba da chatting ɗinta. Gurin Hajiya ya yi ya samu Amrat tana yin homework, nan ta birkice masa wai sai ta ɗauki Precious. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya ce ta ƙarasa homework ɗin kafin ya ba ta Precious ɗin. Ya daɗe gurin Hajiya yana mata bayanin yadda komai ya kasance kafin ya tashi ya fice daga ɓangarenta zuwa na Maryam har da rakiyar Amrat. Can Maryam ta shiririce cikinsu yayin da Fawaz ya bar mata su ya fice gurin ma'aikatan gidansa kamar yadda ya saba. Duk dawowar shi daga tafiya sai ya haɗa su ya tambaye su ko akwai wata matsala da ta taso. Tun da Fawaz ya ajiye aikinsa ya zama cool ɗin da gaske, hatta wajen mu'amalarsa da matansa babu wacce ya kula ta fannin auratayya sai dai hira. Maryam da ta fi kowa fahimtar matsalar shi ko a jikinta sai ma ba shi kulawa da dattako da take yi, don ta ɗebe masa kewar damuwar da yake ciki. A ɓangaren Zee 'yar ba ruwanmu, a kai kaya masauki ta masa, sai dai idan shi ya ga dama ya ɗan mata kiss ɗin da ba zafafawa a cikin shi, don ita yanzu tunda ta haihu ta ƙara zama damuwa. Don cakarewar ma yanzu abin da sauƙi, sai dai ba ta zama da ƙazanta. Meeting yake da shi yau a kamfaninsa da Arfat yake jagoranta. Kasancewar a ɓangaren Maryam yake ya sa ta shirya shi da kanta tana yi tana masa wasanni waɗanda suka fara sanya masa tunanin kusantarta don ba zai iya jurewa ba. Dole aka rushe kwalliyar aka lula duniyar wata. A gurguje ta sake shirya su kasancewar har Arfat ya fara doko masa kira a waya. Wani shauƙi ya fara ji cikin zuciyar shi don haka ya dinga ba ta kulawa kafin ya wuce. Bacci ta yi sosai bayan tafiyar shi, wayarta ce ma ta tashe ta. Ba ta duba mai kiran ba ta miƙe da nufin shiga toilet nan ma wani kiran ya sake shigowa. Tsaki ta ja har ta juyo za ta ɗaga kiran ya katse, ko ƙarasawa ba ta yi ba ta juya ta shige toilet ɗin. Tana jin jikinta kamar an mata duka. Wanka ta yi sosai ta fito tana share jiki sannan ta zauna kan dressing mirror. Duk abin da take yi cikin sanyi take yin shi. Kifa kanta ta yi kan dressing mirror ta ɗan daɗe a haka kafin ta tashi daidai lokacin da ta ji bugawar zuciyarta da ƙarfi. Kuma a lokacin kira ya sake shigowa wayarta. Jiki a mace ta tashi ta ɗauko wayar. Ganin Hakla Wardi na yawo a kan wayar ya sa ta ji ƙarfin jiki kaɗan ta ɗaga kiran. Bayan ta kwanta a kan gado, murya can ƙasa ta ce, Hubbi, amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa su tabbata a gare ka. Cikin shauƙi ya ce, amin my zuma, ke ma haka. Murmushi ta yi mai sauti ta ce, ya aka yi ne jarumi? Wata shaiɗaniyar murya ya yi amfani da ita ya ce, Zumati, gaskiya kin jefa ni cikin wani irin yanayin da ba zan iya jurewa ba. Dole zan dawo gurinki yanzun. Wane irin yanayi na saka ka ni Mairo? Ta ce cikin muryar shagwaɓa duk da ta fahimci inda ya dosa. Ki bari idan na dawo zan miki bayani dalla-dalla. Ina kan hanya ma. A shagwaɓe ta ce, don Allah kar ka dawo Hubbi ni ke me? Shiru tai tana masa jiniyar kuka irin dai na kissan nan. A'a, yau ka ji min yarinya. To ke da kika ce ba ki san me zai dawo da ni ba, meye na yunƙurin hana ni ko kin sani ne? Ya ce yana dariya, o'o, ni dai ban sani ba, ka yi zamanka. Haka ko? To ga ni nan na juya shi kenan. Yana gama faɗin hakan ya kashe wayar, tashi tai ta fara shiri don ta san ba juyawar da ya yi.
Doguwar rigar jar atamfa ta saka, ta baza turare, ta sake komawa gadon ta kwanta ta yi lamo. A bakin gate ɗaya daga cikin masu tsaron gidan ya miƙa masa farar envelope ya ce, "Sir, ɗazun wani ne ya kawo wa madam saƙo da ya nemi shiga gurinta muka hana shi, shi ne ya kira ta ya sanar mata, sai ta ce ya bari kawai a baka. Ka shigar mata da shi ciki in ka dawo." Wani Isa, wace madam ɗin za a baiwa a ciki? Ya ce mana, ya ce Maryam ce sir, ga sunanta a jiki ma. Bai tsaya jin wasu zantuka ba ya shige gidan da sauri kamar zai tashi sama saboda iya tunanin shi Maryam ba ta da ɗan uwan da zai kawo mata saƙo cikin envelope irin haka. Hankalin shi bai kwanta da saƙon ba. Maza a dinga kula. Kishi mai yawa irin na Fawaz gwara auren dole da shi ni a gurina. Ba a ce kar ka yi kishin matarka ba, amma ka zama mai hange cikin kishin. Kwance ya same ta har barci ya fara ɗaukar ta, ya zauna bakin gadon ya shafa fuskarta, tuni ta buɗe idanu. Duk yadda ya so ya bincike ta ba tare da ya zo mata a masife ba, sai da ta gane ranshi a ɓace yake. Da sauri ta wartsake ta turo baki ta ce, "To ba wasa nake maka ba. To ba wasa nake maka ba kuma sai ka yi fushi?" Janyo ta ya yi jikin shi ba fara'a a fuskar shi ya ce, "Ga saƙonki." Hannu ta saka ta karɓi envelope ɗin, jikinta a sanyaye da mamaki ta ce, "Saƙona kuma? Daga ina?" "Ina zan sani, ki buɗe ki gani mana." Yadda ya yi maganar ya sa ta ƙure shi da idanu sannan ta ɗauke kai, ƙirjinta na harbawa da mugun ƙarfi. Har hannunta na rawa ta fara buɗe envelope ɗin. Abin da ta gani ne ya saka ta sakin envelope ɗin a razane tana girgiza kai. Hotunan yake bi da kallo cikin wani irin fitinannen tashin hankali da baƙin kishi. Tuni jijiyoyin kansa suka tashi, Maryam ɗinsa da wani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikinsa na ɓari ya kai hannunsa kan ‘yar ƙaramar takardar da ta biyo hotunan suka zubo ƙasa. Haba baby na, an gama exam kuma shiru, an manta da sugar guy, ba kira ba saƙon daddaɗan kalamai. Gaskiya na yi kewarki da yawa, ga picture ɗin da muka ɗauka ki duba. Wanda ya fi kyau a ciki ki masa wannan haɗaɗɗen kiss ɗin naki ki ce kina son shi. A haukace ya buɗe baki zai magana kira ya shigo wayarta, kasancewar wayar tana kusa da su ya sauƙaƙa masa ganin mai kiran. A tare suka ɗago fuskarsu daga kallon kan screen ɗin wayar suka kalli juna. Jikin Fawaz har rawa yake, fuskarsa kawai da ta gani ya sa ta tashi tsaye tana ja da baya da baya tana girgiza kai cikin tashin hankali. Wani irin harzuƙaƙƙen tashi ya yi ya buga mata tsawa, "Ke?" Ƙanƙame jikinta ta yi kamar za ta saki fitsari a jikinta, zuciyarta sai bugawa take yi kamar za ta faso ƙirjinta. Cikin wani wawan taku ya taka ya je gabanta ya ce cikin ihu, "Waye shi? Waye shi Maryam?" Kanta ta ɗago ta fara girgizawa alamar ba ta san shi ba. Wani mahaukacin tsawa ya sake buga mata ya ce, "Na ce waye shi ɗin?" Kamar za ta haɗiye numfashinta ta ce, "Wallahi ban san shi ba." Abin da Fawaz bai taɓa tunanin yi wa Maryam ba kenan a rayuwar shi. Hannunsa ya ɗaga ya zabge ta da mari wanda ya yi sanadiyyar tamfatsowar jini ta hancinta tare da buga wani tsawar, "Ki faɗa min waye wannan Maryam?" Kasa magana ta yi sai da ya sake gaure ta da mari ya ce, "Maryam ni za ki ha'inta? Ni za ki ci amana? Me na miki mummuna a rayuwarki? Me na miki da za ki saka min da kusanta kanki da wani? Ki faɗa min da me na rage ki?" Ya ƙarasa cikin tsawa idanun shi duk sun birkice zuwa ja. Da ƙyar ta iya saita maganganun bakinta ta ce, "Kar ka zarge ni ya Fawaz. Wallahi ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba a rayuwata, ka yarda da ni." Ke? Da sauri ta dakata da maganar ta sake ƙanƙame jikinta. Idanun shi na fitar da hawayen takaici ya shaƙo ta ya ce, "Maryam kin cutar da ni. Kin zalunce ni, ba zan taɓa yafe miki ba, tsakanina da ke Allah ya isa." Ya ƙarashe maganar da wancakalar da ita can ƙasa ta ƙuma kanta jikin gado ji kake ƙum. Amma duk da haka ji yake kamar zai yi hauka. Rigar jikinsa ta saman ya fizge ya wurgar ya fara zagaye ɗakin, can kuma ya juyo ya daki kan dressing mirror ya ce, "No Maryam, no." Kayan dressing mirror kuwa suka fara zubewa. Ganin sun fara zubewa ya sa shi ƙarasa tarwatsa su da naushi ɗaya suka yo ƙasa, kwalaben turare kuwa wasu suka farfashe a gurin yayin da jini ya fara tsiyaya a hannun shi. Da ƙyar ta taso ta rarrafo gurin da yake ta riƙe ƙafarsa ɗaya ta ce, "Ya Fawaz, kar ka raunata kanka, ka fahimce ni don Allah.
Wallahi ba zan taɓa aikata abin da kake zargina ba. Tunda nake ban taɓa kusanta kaina da wani namiji ba. Me zan nema a gurin wani ɗa namiji ya Fawaz? Me zan nema? Au, wato ma zargi ma nake yi ko? Zargi ma nake yi ko? Ya ƙarasa da ƙarfi. Zargi ne ya Fawaz. Ya kamata ka nutsu ka yi tunani da kyau. Ta yaya hakan za ta kasance? Ta yaya zan iya cin amanarka? Ni ban san da yaushe ne waɗannan hotunan ba. Ba zan yi tunani ba Maryam, ba ni da lokacin yin tunani kan abin da idanuna ya gane min. Idan hotuna ƙarya ne, lambarsa da ke wayarki fa? Jijjiga ƙafar shi ta ce, ni ma ban san wa ya kawo ta ba. Ban san komai ba Hubbi. Hafiz Sugar Guy ko? Idan ba ke kika rubuta ba, uban wa ya rubuta miki? Na ma tuna. Hafiz shi ne wannan ɗan iskan da na gan ku tare da shi a makarantar ku. Kika maida ni ɗan iska shashasha, kika ce min yayan ƙawarki ne, har kika sa na yarda da ke. Kin cuce ni Maryam. Wallahi kin cuce ni, ba zan taɓa yafe miki ba. Allah ya isa. Na ɗauka ke ce farin ciki na. Na ɗauka tun da kika shigo rayuwata ba ni da sauran matsala, ashe ke ce ajalina Maryam. Ashe ke ce za ki saka zuciya. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.